Ado Bauchi na Bala Yaro na Muhammadu Raba Gardama, shi ma yana Kano.
Muna zuwa sai Yauci.
Da mu da Adam Bauchi.
Muna zuwa sai Yauci.
Da mu da Adam Bauchi. Ba ka tsoron dambe amma Adam Bauchi.
Ba mu tsoron kawo.
Amma Adam Bauchi ko baya tsoron dambe amma.
Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin tashar mu ta Ɗan Sokoto TV. Tashar da take kawo muku al'amuran da suke faruwa musamman a fannin wasan damben gargajiya, ta inda muke tattaunawa da masu ruwa da tsaki da 'yan damben da kuma al'amuran da suka shafe su baki ɗaya. A wannan karo muna gidan wasan damben gargajiya na Ado Bayero Square da ke unguwar Sabon Garin jihar Kano, inda muka tattauna da wani matashi daga ɓangaren yankin Jamus, Ali Old School, inda ya ƙarin haske dangane da inda ya bayyana ra'ayinsa akan cewa ziyarar da shugaban Jamus Zalla Alhaji Baba Gambo na Yankuzo ya kawo jihar Kano a makon da ya gabata, wannan ziyara ta tafi ta babbaya da ƙura, duba da yadda ya fito ya bayyana cewa tabbas a tare da Baba na Yankuzo akwai waɗanda suke da buri ko kuma yunƙurin rusa Jamus ɗin gabaki ɗaya. Mun tattauna da shi, ga kuma abin da ya shaida mana dangane da ziyarar da Alhaji Baba Gambo na Yankuzon ya kawo nan jihar Kano a makon da ya gabata. Masu sauraro, ku ci gaba da kasancewa da mu tare da yi mana subscribing domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ɗan Sokoto TV ta ku ce a kowane lokaci. Ga dai abin da Ali Old School ya bayyana wa tashar Ɗan Sokoto TV.
To, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A jama'a masu sauraronmu, ina yi wa kowa da kowa sallama ta addinin Musulunci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. To, ma'ana dai sunana Aliyu Umar, wanda aka fi sani da Old School. Kuma ni haifaffen Kano ne, ina rayuwata a Kano, kuma mai son ra'ayin dambe kuma mai kallon dambe na ɓangaren Jamus. To gaskiya dai Muzambilu, duk da dai mu dai yara ne masu ƙananan shekaru, amma aƙalla na fara kallon dambe 2005.
Na'am.
Ina JS2 lokacin ina zuwa Mai Kwatashi. Ana dambe a nan Queen Cinema. So mun tashi daga gidan dambe da uniform a jikinmu ma, muna tsayawa bakin gidan dambe mu ɗan ga yadda harkar wasan nan dambe yake. To mu a lokacin ba hana mu shiga, har Allah ya so ya sa ana barin mu shiga. Ina 2000, ina 2005 nake nufi, ina JS3 in shiga SS1.
Na'am, to zuwa yanzu
Kaga akalla kenan yanzu ina da shekara akalla 16 ko 17 ina wannan lalura ta kallon dambe.
Na'am, to me ja ra'ayinka ka fara supporter Jamus?
Eh to, abin da ya ja ra'ayina na fara supporter ɗin Jamus, asali dai gaskiya ni unguwar da na taso Brigade akwai makallata dambe da yawa, kuma akwai yayin mu haka da suke ra'ayi na dambe. So idan muka zo ana hirar dambe ko kuma muka zo bakin gidan dambe ina kallon ɗan dambe haka, sai abin yake bani sha'awa. So dai da na fara shiga gidan dambe a Leon Milu, sai na tsinci kaina kawai ina ƙaunar ɗan damben da suka fito ta ɓangaren Jamus. Tare da taimakon wani uwana yake a gurina, tunda unguwarmu ɗaya da shi, shi ma ba'are ne cikakke. To wannan haka na tsinci kaina dai ana faɗi tashi, na gani ina cikin Jamus ba gudu kuma ba ja da baya.
Daga wannan lokaci zuwa yanzu Jamus sun yi sarakai ko kuma in ce gwanaye, kuma kana tare da su. A ɓangare na magoya baya, tabbas kowane ɓangare tun daga kan kudu da arewa da kuma gurmaɗa, kowane ɓangare suna da ƙungiyoyi da suke yi domin ganin an gudu tare an tsira tare, tare da ba da gudunmawa wajen ci gaban ɓangaren. Misali, akwai ƙungiyoyi za ka gani kala-kala, za a ce na ci gaban Jamus ko ci gaban kudu ko ci gaban arewa. Ka tsinci kanka a cikin irin waɗannan ƙungiyoyi?
To da farko dai Alhaji Muzambil, ka mun tambaya a daidai gaba.
Na'am.
Ma'ana inda yake aka ce inda ka so samun inda yake min ƙaiƙayi.
Na'am.
To Alhaji Muzambilu, a zahiri na gaskiya ina cikin ƙungiyar Jamus Zalla shekara 4 da suka wuce baya zuwa 3, wanda tun a lokacin da muke wannan ƙungiya Kafin Baba na Inkuzo ya zama ciyaman na ƙungiyar Jamus Zalla, lokacin da aka ba shi riƙon ƙwarya, duk muna cikin wannan ƙungiya.
Na'am.
To har dai zuwa yanzu da bana ciki, to wannan abubuwa sun faru cikin Jamus Zalla da har ya sa mu muka fita daga Jamus Zalla saboda rashin adalci da aka yi mana.
Na'am.
To Alhaji Muzambilu, abu zahiri na gaskiya, in ka ce Jamus, kana magana fa Jamus duka Najeriya da duniya baki ɗaya.
Na'am.
So in muka ɗauki kalmar Jamus, muna magana ne akan ɗimbin masoya Jamus, wanda ni kaina in ce maka sun kai miliyan 1 ko miliyan 2, kaga na yi ƙarya.
Na'am.
To a zahiri na gaskiya, Alhaji Muzambilu, idan aka ce ƙungiya, wannan duk abin da na sani a ƙungiya abu ne wanda za a haɗa kai a taimaki juna, a taimaki 'yan dambe, a taimaki masu gidan dambe.
Na'am.
A taimaki kuma 'ya'yan ƙungiya.
Na'am.
Kaga shi ake kira da ƙungiya.
Na'am.
Kuma dole ne shi shugaba ya zama a ce bai da side, ma'ana bai da ɓangare. A ce wa'innan su ne 'yan gaban goshi, wa'innan ba su ba ne 'yan gaban goshi. Aka ce maka kana shugabantar al'umma, ko da kana da 'yan gaban goshi, to ana so ka bar shi a cikin zuciyarka, sakamakon al'umma kake shugabanta, kuma duka haƙƙi na wa'innan members na ƙungiya, wato magoya bayan wannan ƙungiya da suke cikin ƙungiyar nan, haƙƙin kowa ne ya rataya a kanka.
Na'am.
To magana ta zahiri na gaskiya, mu san lokacin da muke Jamus akwai wani ɗan saɓani da aka samu tun a lokacin su Adamu Usaini Kazaure. Muka zo muka yi ta faɗa akan wannan abun, Allah ya zo ya daidaita.
Na'am.
Bayan an yi wannan rigingimu, Allah ya zo ya daidaita, muka yi addu'a duk wani mara gurbi da ke cikin wannan ƙungiya wanda yake so ya kawo mana naƙasu a cikin wannan ƙungiya, Allah ya fitar da shi, kuma ya fitar da shi.
Na'am.
To bayan haka babin nan ya faru, sai aka yi tafiya, wato baya tana warwarewa, wato kaga ana tafiyan mahauniya kenan.
Gaskiya ne.
Alhaji Muzambilu, babu ta yadda za a ce ni yau ina ƙarƙashin ka, kana shugabana. An ce ƙungiya, to idan na kawo motion, ma'ana idan na kawo ana maganganu ne wanda ake ce za a kawo ci gaba na ƙungiya ko kuma ci gaba na 'yan dambe. Idan na kawo nawa motion ɗin ko kuma muka kawo namu motion ɗin, sai a yi mana dinga mana kallon mu yara ne kamar mu, ko kuma ba mu isa mu yi magana ba.
Na'am.
Na farko kenan. Abu na biyu, Alhaji Muzambilu, ina tunanin Gurmaɗa da Kudawa suna da nasu dandali na Kudawa. Akwai kudu dandalin kudu masoya damben zalla, akwai kuma Kudawan gaske, akwai dandalin Gurmaɗa, akwai matasan Gurmaɗa. To wannan abubuwa da suke ta faruwa, Alhaji Muzambilu, sai muka ce muka tsaya muka tattauna, mu masu irin shekaru irin nawa da wanda kuma suka fi mu hangen nesa. Muka ce to me zai hana mu ma, tun da dai muna cikin Jamus Zallan nan, kuma mun yarda da tafiyar cewa Alhaji Baba na Inkuzo shine shugaba na wannan tafiya, da duk abin da ya faru da ya faru, Allah ya sa ya zama shugaba. To me zai hana mu ware, mu ma mu ware wani dandali wanda za mu kira shi matasan Jamus, domin ci gaban matasan Jamus, domin ci gaban 'yan damben Jamus?
Na'am.
To bayan mun zauna mun tattauna da mutane da yawa, sai muka tsaye da shawara, muka cimma matsaya guda, muka ce ya kamata a buɗe wannan dandali na matasa Jamus. Bayan mun zo mun buɗe dandalin matasa Jamus, aka zo aka yi ta hayaniya cewa za mu tarwatsa Jamus, za mu raba Jamus gida biyu. To Alhaji Muzambilu, a matsayinka na shugaba, ya kamata da ka jira mu labari ko kuma ka tabbatar da mun buɗe matasa Jamus, misali tunda kana da lambar kowa, sai ka kira ni, misali ka ce, "Old school, na ji an ce kun buɗe matasa Jamus, amma me ke faruwa? Ya kuka buɗe?" Kaga sai in baka uzuri na. Idan na baka uzuri na, in karɓaɓɓe ne a gurin ka kai matsayin na shugaba, sai ka yarda da shi. In ba karɓaɓɓe ne, ka ce to akwai gyara, wannan shi ne ya kamata a ce gyara, ko kuma a'a, ku rufe wannan dandali sakamakon za a raba Jamus biyu. To babu wannan, har muka zo tafiya ta tafiya, wannan dandali har muka zo muna iya haɗa kuɗi mu taimaka ɗan dambe.
To daga baya, Alhaji Muzambilu, sai aka ce ai mu zaman mu ma a Jamus zalla da tana za mu tayar, za mu dinga ɗaukan maganganu muna tura, muna fidda sirrin gida, ai a cire mu. Muka zo muka fita a cikin Jamus zalla. Ni Alhaji Muzambilu, kafin ma a cire ni sai na ce to ni ba zan ɗauka kai na asiri ne left, tunda kaga mutane ake nema, to kuma ana cewa a cire mutane, to kaga kai in matsayinka na mai hankali sai ka samu kafin a kore ka sai ka bar guri.
Gaskiya ne.
So sai muka fita, muka zama muka ci gaba da gudanarwa a matasa Jamus. To yanzu Allah Muzambilu, bari in tambaye ka, kuma ina son duk wani mai saurare na ya mun adalci kuma ya man adalci. Dandali na WhatsApp wanda ake kiran shi dandali ya ɗibi mutane, mafi girman dandali da ya ɗibi mutane mutum 300.
Gaskiya ne.
Shine mafi girman dandali. To yanzu ba yanzu kai yanzu Muzambilu, a matsayin ka na masoyin dambe kuma ɗan jarida mai bibiyar harkar wasannin dambe, yanzu kai kanka in na tsaye ka na ce yanzu Muzambilu ka gaya min adadin mutane, estimate, wato ina nufin kiyasi.
Ai a taƙaice.
A taƙaice, wanda suke kallon dambe kaɗai kawai na Jamus, Jamus kaɗai kawai na Kano. Wallahi Muzambilu, zan baka 24 hours, sai dai kawai ka estimate kawai ka faɗa.
Gaskiya ne.
Amma ba za ka iya kawo adadin wannan mutane ba.
Gaskiya ne.
To yanzu ya ila alamina, Muzambilu, sama da mutum miliyan 1 suna kallon dambe a Kano, sama da mutum ƙarya 50,000 a Jamus ko 100,000 saboda ɗan Jamus. Akwai wanda wallahi yana son Jamus bai harkar dandalin waya.
Gaskiya ne.
Akwai wanda kawai YouTube zai buɗe ya kalli dambe. Akwai wanda su sun haƙura ma zuwa kallon dambe, amma kullum suna bibiya, suna kan YouTube, da an yi sa dubawa suke saboda ra'ayin abin.
Gaskiya
To yanzu ka ce duk wanda bai cikin dandalin Jamus shi ba Jamushi na hakika ba ne, ba Jamushi ba ne na ƙwarai. To yanzu kai wa Jamawa adalci kenan?
Gaskiya.
Magana ta Allah, Muzambilu. Yanzu duk kenan duk wanda bai cikin Jamus zalla shi bai zama Jamushi ba, Alhaji Muzambilu?
Gaskiya.
To tunda dai an ce yanzu ake a ci da ƙungiya gaba, kuma mu masu ƙaunar Jamus ne. A wata ɗaya bai fi da kwana 10 ba, ina nufin kwana 40. Aka ce to ya kamata a zo a tafi a haɗa kai a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Matsalar da aka samu dai akan mun buɗe matasa Jamus ne. To an yadda yanzu za a zo a yi zaman sulhu mu rufe matasa Jamus. Matasa Jamus ɗin da muna da memba sama da mutum 100 da wani abu, wanda muna gudanar da abin mu cikin hankali kwance, kowa na ganin mutuncin kowa, ba wanda yake tunanin a wani ɗan gaban goshin wani ne kuma ba wani ɗan gaban goshin wani ne. Aka kira ni aka gaya maka ce to old school za a rufe matasa Jamus sakamakon an buƙaci baba na ƴan kuzo ya buƙaci a zo a haɗa kai a tafiya a ɓalwin kiɗa. Wallahi Muzambil, ana gaya mana ce to Allah ya sauke mu, dai muna son a ci gaba da Jamus, ci gaban Jamus, amma ni na san tafiyar nan ba ta je ko ina ba, saboda duk abin da aka ce kana da fadawa wanda su kaɗai ne za su gaya maka magana ka ji a shugabanci, to an samu matsala. Shi shugabanci ana son mutum ya tsaya for his own. In ya ce wannan gabas ne, to gawai gabas ne. In ka ce yammaci, kaɗai a yamma ne.
Kana so ka ce shi baban yan kuzo akwai masu juya shi kenan?
Ƙwarai ma kuwa, ƙwarai kuwa Mazambilu. A yi haƙuri dai, duk wanda kalmar nan ta zafi, amma ita ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Tunda Jamus ɗin ake so a ci da gaba. Baba na yan kuzo mutum ne wanda na san shi mai ganin darajar mutane da sanin ya kamata, amma yana da lapses a matsayin shi na ɗan adam wanda ba mahasumi ba ne, ba sahabi ba ne. Dama ɗan adam sai ka same shi da wani lapses. Yawwa, to yana da masu juya shi wanda in suka gaya mai magana ba tare da ya tsaya ya bincike ba, kawai zai ɗauka haka ne.
To
muka rufe wannan matasa Jamus. Da muka rufe matasa Jamus, duk duniya Muzambilu ba abin da bai tafiya in babu jagora.
Gaskiya ne.
Mu mun ɗauka cewa mu kuma mun yadda, kuma har gobe muna nan a kai cewa Alhaji Babangida Katikan Mabolo shine uba a Jamus. To kuma duk wanda zai zo ya taɓa mutuncin shi, ya taɓa darajar shi, mu a matsayin mu wanda muke ganin darajar shi da mutuncin shi, sai fa inda ƙarfin mai ƙare. To bai yiwuwa an ce masu uwa ya so 'ya'yanta. Yanzu ka ɗauke ni ka mai da ni Jamus zalla. Ka ɗauki dukkan mutanen da muke cikin Jamus zalla, irin su Naziru Ya'u Kano, muna nan babu adadi. Irin su Yahaya, irin su Abba, irin su IBB, ga mu nan babu adadi, sun babba Maiduguri, ga su nan dai, su D Maina Maiduguri, su Bashwan Maiduguri, su Alhaji Sadiq Kaduna. Ga su nan babu adadi. To ka ɗauki mu kaddara ka mai da mu Jamus, baka mai da shugabanmu ba, uban tafiya, wanda muke ganin shine jigo, wanda da an ce yau ga matsalar Jamus sai inda ƙarfin sa ya ƙare, ga matsalar ɗan dambe sai inda ƙarfin sa ya ƙare, ga yake ta tiritiri wa rayuwarsa ga wani hannun lalura, to baka mai da shi ba. To dan Allah dan annabi Alhaji Zambilu, an so a yi sulhu kenan. Zambilu.
Na'am.
Duk duniya kana da amini.
Gaskiya ne.
Kuma aka ce maka wannan aminin ka ne, magana ta ƙare.
Na'am.
To amma ina so ka gane lalurar dambe daban, abotaka daban.
Na'am.
Ka gane abin da nake nufi?
Na'am, ko kuma kana so ka ce Akwai wasu masu hana ruwa gudu a tsakani?
Kuma in buɗe. Ha ba mu Zambilu, zan kai ka yi.
Na'am.
Sannan sannan muke ai.
Na'am.
Yanzu mai Zambilu ba wani yan kuzo da katika, duk wanda ya san sa allura nan tare gansu. Aminai ne.
Na'am.
Tare suke ta faɗi tashi.
Na'am.
Kuma sahabban juna ne, suna ƙaunar juna.
Na'am.
To amma a harkar lalura ta Jamus an samu matsala.
Na'am.
Ma'ana to yanzu ka zo ina abotaka da kai ta rayuwa daban, sai aka ce to wannan lalura ce ta dambe, kuma Jamus ake cewa a cila gaba, kuma ka san cewa ni fa a in dai magana ake ta Jamus, wato ko a mafarki ka zo aka ce yanzu misali ka taka yau ga katika ko zai bar Jamus, zai ce kai wannan mafarkin ba gaskiya bane. Saboda katika ya bar Jamus ya da kallon dambe, ni abin da ɗauka kenan.
Gaskiya ne.
Kuma duk duniyan akwai wanda zai bada shaida ko kuma zai bada hali na ba Alhaji Babangida Katika bayan ka yake, Alhaji Babu na in kuzo misali, tunda ai sahabinka ne, kai ma sahabinsa ne.
Na'am.
To ai ya kamata a ce dukkan wani bafadi da zai zo ce maka wani kana tunanin shi zai ba mu matsala a Jamus, zaka ce a'a. Ka san komai muƙaddari ne daga Allah. Kullu shay'in qadara, komai an kaddara faruwa, amma sila in zan baka tarihi yadda aka yi Baba na in ku zai zama ciyaman, wallahi ka tuka ya duk abin da zai ya kwashi bakin jini, ya kwashi zagi, ba irin zagin da bai sha ba, amma ya jajirce da shi ba shugabancin Jamus yake so ba.
Na'am.
Baba na yan kuzo shine ciyaman. Ka san duk duniya akwai elders.
Gaskiya
Duk tafiya akwai elder. To shi ka yana ɗaya daga cikin ubannin ƙungiya. To sai zo zama ka zo ka samu wasu ɗan tsirari suna nuna kamar shi ka tuka masu yake tarwa Jamus misali a wannan lokaci, wanda duk mai hankali mai bibiyar wasanni damben gargajiya ka san wannan maganan ma ba ma haka take.
Ban tare ka ba, idan ana magana Jamus dole ne tarihi ba zai manta da marigayi Mamman Raba Gardama ɗan San Inna ba, wanda kusan shi ne ƙirƙiri sunan Jamus ɗin da kansa.
Wannan haka yake.
Akwai lokaci da aka shirya wa shi Alhaji Babangida wani taro na karrama ko girmamawa A jihar Nasarawa.
Na karramawa a nan gidan ɓanɓarewa. Gidan Nasarawa.
So sai ya ce wannan shi ya yafe a wa Mamman.
Musamman
Duk wata gudunmawa shi ma kuma ya zo ce zai bada domin ci gaban Mamman ɗin. To amma kuma tambayar da nake son maka, duk da wannan kuma ake ganin kamar shi katakan shi ne zai bada gudunmawa da rushewar Jamus.
To ai shi na ce maka akwai 'yan tsakiya fadawa. Wanda duk da dai so muke mu yanzu a yi gyara. Wato Ali Muzambil abin ne ya kai ni ƙarshe, ya kai ina ta tare zuciyata sai na yunƙuro sai in ga to fa so ake a ci gaba za mu gaba. Yanzu misali zan baka guda ɗaya. Ka ce so kake a tallafawa 'yan dambe, a taimakawa masu gidan dambe. Yanzu misali kowa ya san shagon ɗan tagaye a harkar damben duniya, in dai kana Jamus. In dai kana Jamus ka san wa shagon ɗan tagaye, ko ba kallon damben shagon ɗan tagaye ba, Alhaji Muzambilu, za ka zo ka cimma labarin shagon ɗan tagaye, irin barna da gudunmawa da yawa Jamus. Amma abin takaici, abin da zai baka takaici, duk wani masoyin shagon ɗan tagaye da duk wani masoyin Jamus idan ya zo ya ga abin da halin da shagon ɗan tagaye yake ciki a ɓamɓarewa, a gidan ɓamɓarewa Maraban Nyanya, sai ka tausaya masa. Wallahi wani damben da naga yayi kwanakin baya, wallahi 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 kuka ne kawai ban yi shagon ɗan tagaye ba. Saboda ai shagon ɗan tagaye, kana kallon shagon ɗan tagaye na farko dai akwai rashin lafiya a jikin shagon ɗan tagaye, shi kanshi yana buƙatar a taimake shi, a taimaki rayuwarsa, kuma a tsawatar da mai gidan damben ma a yara su hana shi kama dambe, su hana shi damben ma a baki ɗaya, hana shi dambe a ƙungiyance a dokance.
To aka hana shi dambe, waye zai bashi abin da zai rinka ci?
Alhamdulillah, a taimaka masa, ai sai muka ce maka a taimaka masa. Yau a zo an ce a zo a ce yau an sa ajo gudunmawa ta shagon ɗan tagaye misali. Duk wani bajamishi ya ba da ma 1,000. Nawa za a tara shagon ɗan tagaye a taimaki rayuwarsa?
Kamar da yake magana.
Magana ta Allah mai zambilu.
Na'am.
Waye bi san John Cena a harkar laluran nan ta damba ba? To sai zaman a ce kenan yanzu sai kana da lafiya kake mutum, in baka da lafiya kai yanzu ko amfanin ka ya kare kenan. La ilaha alamina. Kuma aka a ce wai Jamus na hakika, Jamus na asali, haba ya ilaha alamina.
To ku Ina ƙungiyar Jamus zalla ɗin da kuma ta matasan Jamus duk suka na ganin wani abu.
Ya kamata mu faɗa kanmu gaskiya. Shi sa na gaya maka ai mu abin da ya ci mu rai tuwo a ƙwarya, matasa zamu da aka samu a kulle ta a Mozambique.
Kana so
An samu kulle matasan Jamus, an ce mu zo za a yi sulhu a Jamus zalla.
Yanzu da ba a ce ku rufe ta ba, tuni kun yi awon gaba da waɗannan matsaloli.
Ai mun taɓa yi a lokacin da autan Mamman ya rashin lafiya, ya accident, ya samu lalura, mun tara kuɗi a matasa Jamus. Mun tara kuɗi, wallahi mun tara kuɗi. Duk duniya kowa ya sani mun tara autan Mamman kuɗi. Aka zo aka ba baban Hanif a lokacin. Baban Hanif zai ba autan Mamman, ya bashi bai bashi ba, Allah kaɗai ne ya sani, ni ban da wannan tabbaci. Wato ka tika Ubangiji Allah ya ƙara sutura, ya ƙara arziki. Bawan Allah na yana ƙoƙari. Wallahi yana ƙoƙari yana.
Ya shine na gaya masu ma na ji 'yan damban da kansu suna faɗa tsofaffin su.
Ai dama abin da nake so in gaya maka Ka san akwai abin da in kai ba dole sai ka fito ka faɗa ba.
suna ana yi. Na'am.
Haka ne. Akwai saƙonni da za a baka a ce ba wani ba sai ka faɗa ba.
Gaskiya.
Amma a wasu abubuwa kawai sai dai mu ce Allah zai ƙara sutura.
Na'am.
Wato mu Milo, duk inda kake buƙatar jajirtacce shugaba mai amsa kira, yanzu misali a nan Kano muna da irin su 'yan kwashi. Sarkin samari.
Na'am.
Zamfara. Irin su Janwe misali.
Na'am.
Yanzu misali wa'annan bayan Allah suna ta za su ga suna ta tiritiri da ɗan dambe.
Na'am.
Suna ta tiritiri duk ba ta tashi duk inda za a je kai kada kakan su kasan Jamus irin su mai gida Salisu Manzo. Duk wanda ya san siyasan cewa suna ta tiritiri ɗan dambe wanda kai wani ma ba san su ne ba.
Na'am.
Eh, irin su mai gida Ilolo, Lawan Ilolo, Lagos.
Na'am.
Wallahi lokacin da yaron nan ya ci mota Ramadan, takanas ta Kano ya kisa ya kira waya ya ce a bashi Ramadan. Eh, bashi lambar Ramadan ya kira shi. To kaga wannan Allah kaɗai ya san abin da zai masa. To irin wa'annan duka ce su yanzu misali ba jawan asali ba ne. To ka zo yanzu Mozambilu ka ce mu Jamus mu zo a yi sulhu. Wallahi Mozambilu ni na fi kowa san a yi sulhu saboda shi sulhu alkhairi ne wa sulhu khair. Yanzu misali ban ce maka na yan kwashe ba, ban ce maka Janwai ba a Kano, ban ce maka sarkin samarin Zamfara ba.
Na ga Na an kwashe ya ba a shafa mota.
Mota.
Shi kuma sarkin samarin Zamfara ya ba 'yan sanda.
Samari ya ba wagon 'yan sanda mota.
Shi kuma Katika ya ba a mai turare.
Sai mota. To yanzu Mozambilu wa'annan buya suka yi. To haka tarbar sport take ta dambe. Wallahi a yau ka bayar 20,000 ka ba wa maroƙi ko makaɗi ko ɗan dambe, wallahi sai an sani.
To yanzu ya taƙaice muke so ka ce.
Saƙona abin da nake so in ce shine ya kamata in dai har aso ake a ci da Jamus, a ci da 'yan damben Jamus gaba. To baba na 'yan kuzo ya kamata a ce ka tsaya ka yi duba na tsanaki. Yanzu misali ai kwanakin ba ina ji ba a wuce kwana 10 zuwa kwana 12 ko sati 2 ba, ai ya zo Kano har aka samu aka yi taro a gidan dambe na jihar Kano nan Bayero Square. To misali yanzu idan ba wata matsala ko kuma idan har a rayuwa so ake a ci da Jamus gaba, ai ya kamata a ce Alhaji Babangida Katikan Mabalo ya san da taron.
Kana so ka ce bai san da taron ba?
A'a, bai san da taro ba.
Ka shaida?
Mu ba mu san da taro, mu ma da muke nan ba mu san da taro ba. Abin da iya sani, abin da zan gaya maka Mozambique ɗaya ne. Karfe 6:17 akwai Yahaya wanda ake kiran shi Abu, sai ya kira ni a waya ce wasu kul kana na ce ga ni kasuwa, sai ce to ai ya ga baba na yan kuzo da Umar so da Sadaka so sun zo Kano za a wayi taro a gidan damben Kano. Ce taro haka ba sanarwa dai an ce za a yi taro a Kano, to amma kuma taro a ce kuma a gidan dambe za a yi shi misali. Sai ce mun eh taro ne. Nace to kuma ba wasu makarabai? Sai ce mun ba wa makarabai, taro aka ce za a yi a Kano. Yanzu misali Mozambilu ka ce ka zo Kano domin ka sada ka ga ƴan uwa da abokan arziki, a ga fuskokin juna wanda ba san ka ba san ka. Ai ya kamata a ce ka tuntuɓi membobin Kano. Haka ne?
Na san a Kano ɗin akwai chairman na Jamus, Amma a ɓangaren magoya baya Sama'ila Arewa baka tunanin?
Zan tambaye ka. Yau Sama'ila Arewa ya anci loudspeaker ko kuma ya sa ɗan liti ko kuma ya sa Musa Mai Doko ya sanar ya ce ciyaman na Jamus Alhaji Baba na 'yan kuza ya zo Kano, ana buƙatar duk wani bajamushi da wanda yake cikin dandali da wanda bai cikin dandali za a yi taro.
To baka Baka tunanin kamar taro
Ai tambaya ne baka, ai kai kana gidan damba kullum.
Eh, to Shine nace baka tunanin kamar taro ne na sirri.
kuma in an yi ai za a ji. Taro fa aka ce za a yi a ga juna.
To ai akwai taron sirri.
Ai duk taron sirri ba za a yi shi a gidan damba open ba. Ai duk taron sirri, ai ka gane, ai taron sirri ana yin shi ne a keɓaɓɓen guri. Zan bilu.
Yanzu ka
Taron sirri za a yi shi a keɓaɓɓen guri, amma duk inda aka ce maka an yi shi in public, ai ba magana sirri a ciki.
Yanzu
Inda kudawa za su gani, gurin haɗa za su gani, jama'a ma a wanda ba su san da taron ba za su gani. Wasan bilu. In aka ce yanzu in ba da shawara na farko dai Baba na in kuzo da mafi da girmamawa mai yawa. Ya kamata ya daina ɗaukar magana wasu yana barin wasu da girmamawa mai yawa. Sannan abu na biyu, idan aka ce kai shugaba ne, to kai fa ka zama bola juji, da abin da aka ɗauko kanka za a yaɓa. To ya zama na a ce da na ƙasa da wanda ba da na sama, ma'ana da yaro da babba dan naka ne. Sannan abu na uku wanda ya fi komai muhimmanci, wanda shi ne ƙololuwan muhimmanci, ya kamata a ce Baba na 'yan kuzu ya nemi katika. Ba fa wai ina nufin sun yi faɗa ba ne a matsayin tarayyarsu. A'a, ya neme shi a kan Jamus. A zauna a cimma matsaya, a yafe wa juna a kan Jamus. A zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. A zo a ci da Jamus gaba. Wannan shi kaɗai ne zai ba wa Jamus ci gaba. Saboda ba za ka yi aka ce hannu ɗaya bai ɗaukar jinga.
Akwai wani ɗan kallo da yana cewa shi ya daɗe yana kallon dambe shekaru 25 ma da suka wuce bai ga mutum mai kawo al'amura na ci gaba kamar shi Katikan ba. Kana ganin cewa da za a neme shi zai ba da wasu hanyoyi da za a samu a zauna lafiya kuma a ci gaba?
Insha Allahu rabbi, insha Allahu rabbi. Ai abin da muke buƙata dama, tunda ana maganar Jamus. To ya za a ci da Jamus gaba? Ya za a taimaki Jamus, a taimaki 'yan da kallon Jamus? Yanzu musu babu duk wanda gan shi a wannan lalura shi fa ya sa kansa. Shi ya sa kansa ya ɗaura rayuwarsa. To kuma duk wanda ka ce yau biyar tun da ka gan shi a cikin lalurar nan, ka ce yau zo mu haɗu da mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu taimaka, ba zai ƙi ba. Tun da daman mai son a ci gaba ne a harkar wasannin nan. Yanzu misali, Alhaji akwai wani bawan Allah mai tiri tiri Jamus, Alhaji Babangida Sarki jihar Kebbi.
Mikiya.
Ba na tunanin akwai wani mikiya mai hangen nesa, ba na tunanin akwai wani wasa da za a yi babban wasa na ɗan Jamus a Kano bai bar uzurin rayuwar shi ba da tun daga Kebbi ya zo Kano. Ai gaban shi. To yanzu wannan bawan Allah zaka ce bai ƙaunar ci gaban Jamus?
Gaskiya.
Ai ya kam abin dubawa ake, wato abubuwan suna da yawa Alhaji Muzambilu. Yana da yawa. Kawai dai mu bukatan mu ko kuma ce mu fatan mu a samu mutum maslaha don a ci da gaba da ƙungiya. Wallahi tallahi, wallahi yaro ma fa ya san matan neman sa. Alhaji Muzambilu. Wato abin da nake nufi, duk duniya da ka sani ke ta silar wani fa wani yake zama wani. Haka Allah ya tsara duniyar. Wato in Allah ya ta sila ta zaka zama wani, ko na so ko ban so ba, tun da daman rubutaccen dutse ne sai fa ka zama. To saboda haka duk wani kauce-kaucen da za a yi dodo ɗaya ake wa tsafi, dodo ɗaya Muzambil ake wa tsafi. Ai a ce kamar taro na Jamus ba irin su Alhaji Babangida Sarki, babu irin su Katika. Ai kai ka san taro bai kai taro ba, Jamus ba ake magana.
Wato
ba ko tsayin tsirarin mutane aka ce wai a taron tsirarin mutane, tunda an ce Jamus, Jamus kuma ta yi kira, ai ya kamata Jamus ta amsa sunanta Jamus. Ba alfahari ba, ni dai na san a wannan duniya mai kaɗawa, a iska mai kaɗawa, kafin ka samu supporters ɗin damba da ya kai supporters ɗin Jamus yawa ko kudu ko arewa zaka jima.
To ka san na ji akwai wata magana da zaka ji sau tari ana faɗa, akwai arewa, akwai mana arewa, akwai RR ma wanda su kamar masu Ina kake so ka jefa wannan aji na?
Zambilu. Muzambilu. Muzambilu, duk wanda ya ce shi ne ba shi ba ne.
Na'am.
Ka bar duniya ta ce wane shi ne wane.
To yanzu
Allah ne fa ke cewa wane kai ne wane, duniya kuma sai kai ne wane.
Abin da ke so in
Ai dole ka je na cewa maka wai akwai Jamus, akwai muna Jamus, akwai kuma Jamus zalla. Wallahi bai kai Jamus ba. Ai Jamus shi always kawai shi sunan ne Jamus. Akwai Jamus yan kanzagi ai. Duk mutumin da ya fitika baki yana cewa shi shi ne, wallahi ba shi ba ne. Zaka ji ana Jamus zalla.
To
Abin da muke buƙata, Alhaji Muzambilu, ni na ce maka da girmamawa mai yawa. Babu na yan kuzo ciyaman, kai ne ciyaman, ya kamata ka toshe kunnenka. Kuma gaskiya gaskiya zan ƙara maimaita wannan kalma, sai ka yi haƙura da cewa wane su ne 'yan gaban goshi, wane ba 'yan gaban goshi ba ne. Ka tsaya a tafi tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Jamus ne, Jamus ne muka muke ƙauna, kuma fatan mu Jamus a kawo gyara. Saboda haka ka dubbar maganganun cewa wane su suke so su rusa Jamus. In ka tuka so yake so ya rusa Jamus, ba zai duk abin da yayi ba. Misali har aka zo aka zama aka yi wannan lokaci, ko baka ƙaunar Allah, ƙarshe kenan kiyayya. Ko yau ka fara kallon Jamus, wallahi ka san ka tuka masoyin Jamus ne. To amma yaushe ya ila ila na a ce wasu ƴan tsirari su zo a ce su suke juya shugaba, kuma su gaya maka maganganu, kuma a ce har za ka yi amfani da maganar su, magana ta Allah. Saboda haka muna fata, muna buri, saƙo zai ji, zai kai inda ya kai ga mahukunta. Ina nufin shugaba shi Alhaji Baba na yan kuzo, Baba Gambo na yan kuzo, ya kalli maganganun da muke da idon basira. Mu dai so muke a ci da Jamus gaba.
To wai ba za ka yanzu Ba za ka iya faɗar cewa ga masu kawo shawarwarin nan na masu ƙoƙarin ɓata ba?
ya mu ɗaurin ki ɗaya. Alhaji Muzambilu, wannan hirar da na yi da kai part 1 ce.
Akwai kashi kaso na biyu kenan.
Ai akwai kaso na biyu, akwai kaso na uku.
To.
Ai aka ce ruwa cikin cokali ya ishi mai hankali wanka.
Gaskiya ne.
Wannan hira ce na yi da kai ta ɗaya, kuma in Allah ya yarda Alhaji Muzambilu, kafin watan nan ya ƙare akwai wata hira ma ta musamman da nake wa Jamawa albishir. Saboda duk wata matsala mu mun santa, kuma su muke a gyara. Da yanda ake damban, da yanda ake ɗan damban ma ake so a lalata rayuwar shi, a kashe ne. Idan abin da na sani, idan wanda aka ce yau ya ɗaura hannu, ya ba da rayuwarsa, ya ba da lafiyarsa, ana duka, baka kai san kanshi ba.
Yanzu dai ka ce abin da nake so ka ce, abin da kenan a gaba akwai abubuwan da zaka buɗe wanda a Jamus ɗin ma ƙoƙari suke lalata rayuwar 'yan arewan kenan.
Haba haba, mu fa duk abin da ake kulla gaban mu ake kulla.
To shikenan Ali, a taƙaice.
Ta kai ta kawo ma a Jamus ɗin ma akwai wanda ɗan damban ma su ake faɗi.
A Jamus ɗin?
Ni shaida ne ga ne, kuma ina da hujjoji masu ƙarfi, Alhaji Muzambilu.
To Ali, Old school, waɗannan hujjoji ka riƙe mana su, mu da kanmu za mu neme su zuwa gaba. Muna godiya bisa kasancewa da kai da mu a cikin shirin namu na musamman a har tsawon mintuna 40 muna tattaunawa da kai. Old school, muna godiya kuma da fatan zuwa gaba insha Allah za mu biyo ka bashi kuma za ka cika wani alƙawari da ka ɗauka.
To Alhaji Muzambilu da masu sauraron mu na duniya baki ɗaya, ɗan uwana Jamus da Gurma da Kuda, ina da kowa da kowa fatan alkhairi, kuma ina yi wa kowa da kowa cewa Allah Ubangiji ya taimake mu, ya zauna da ƙasar mu lafiya. Ubangiji Allah ya ƙara ci gaba da wannan dambe, ya ƙara ba shi gudunmawa da 'yan dambe da masu gidan dambe da mu da muke supporters ɗin dambe. Ya kai Allah ya sa wannan abin ya kai duk inda ake so ya kai. Ina ma fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya taimake ka, ya taimake nan taka, kuma ya ƙara ɗaukaka. Ina godiya sosai Alhaji Muzambilu, sai an ji ni kuma wani lokaci da
To old school, muna godiya. Masu kalmar sauraron mu duka duka yadda ta wakana kenan tsakanin a wannan tasha tamu ta da ke kawo muku al'amuran da suke faruwa a fannin al'amuran wasanni, da kuma shi old school, matashin Jamus wanda ya daɗe kimanin shekaru sama da 15 yana bibiyar al'amuran wasannin damben gargajiya, kuma yake ɓangaren Jamus wanda bai taɓa rawa ba. Muna godiya, kuma na subscribing domin samun shirye-shiryen.
Gaya ma Alhaji Murtala Bara da Argungu. Ga aikinka.
Ya jal.